أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta tara a ci gaba da karatunmu na littafin Manzumatu Ibn Ashirin, littafin da aka fi sani da Al-Murshidul Mu'in ala Daruri min Ulumiddin. Idan yan uwa suna biye da mu, za mu tashi akan baitin da yake cewa faslun wa ta'atul jawarihil jami' qawlan wa fi'lan huwa al-islamur rafi'. A wannan baiti da abin da zai biyo mana bayan shi shine da ji dai mun riga mun gama magana akan abin da ya shafi alwajibat wal mustahilat wal ja'izat fi haqqillahi tabaraka wa ta'ala wa fi haqqi rusulihil kiram. Mun riga mun fita kenan ga baki ɗaya, wanda kuma ya faɗa mana cewa qauli la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani kanat lidha ala alamatal imani. Dan haka mun riga mun gama, yanzu za mu zo mu shiga gundarin menene addinin musulunci. Menene addinin musulunci? Wannan baitoci da zai karanta mana a gabaki ɗaya ya dogara ne akan hadisin Jibrilu. Hadisin Jibrilu wanda dukkan mu idan an ce hadisin Jibrilu mun san ana nufin wannan hadisin nan na Bukhari da Muslim, cewa na Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda da yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istala alaina rajulun shadidu bayad siyabi shadidu sawadir ra'si la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa da'a kaffaihi ala fakhizaihi fa qala ya Muhammad akhbirni anil islam, zuwa ƙarshen hadisin. Abin da yasa ya ambaci waɗannan abubuwan da zai ambata a hadisin cewa su ne musulunci, saboda domin a ƙarshen baitocin yana cewa waddinu dhissalasi khuz aqwa urak. Addinin musulunci gaba ɗaya waɗannan abubuwan guda uku ne, al-islamu wal imanu wal ihsanu. Dalilin da yasa malamai suka fahimci haka saboda ƙarshen hadisin bayan sai na Umar yana cewa summan talaka falabistu maliyan fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atadri man as-sa'il ya Umar, man as-sa'ilu ya Umar, atadri man as-sa'ila ya Umar, qultu Allah wa rasuluhu alam, fa qala innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Wato ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin shine abin da Jibril ya zo ya sanar da ya zo Jibril ya zo dan ya sanar muku da addinin ku. To dan haka sai aka fahimci cewa ashe addini shine waɗannan ababe guda uku, al-islamu, al-imanu, al-ihsanu. Waɗannan abubuwa guda uku shi al-Imam Ibn Ashir su ne zai mana bayani a nan, menene musulunci ɗin nan da sai na Jibril ya yi bayani, ya yi tambaya, menene imani, menene ihsani. Sai yake cewa faslun, ya ce wannan fasali ne. Wa ta'atul jawarihil jami' qawlan wa filan huwa al-islamur rafi'. Idan kana so ka fassara, ka jera kalmomin yadda zai baka ibara da za ta maka sauƙin fassaruwa a nasari ba a nazami ba, sai ka ce faslun, ka ce wannan fasali ne. Al-islamu shi musulunci huwa ta'atu jami'il jawarihi, shikenan ya fasaru. Ko kuma ka ce al-islamu allazi huwa rafi'u, wannan al-islamu rafi, ar-rafi'u sifa ce ta al-islamu, sifa ce ko badal ne na al-islam, duk kana iya ɗauka, amma dai a ambace shi da sifa, na'at ne na al-islam, ar-rafi na'at ne na al-islam. Don haka sai ka ce al-islam alladhi huwa ar-rafi' ko al-islamu ar-rafi' huwa ta'atu jami'il jawarihi qawlan wa fi'lan. Ma'ana shi musulunci shine yin da'a Da gabaki ɗayan gabanka wajen zance da wajen aiki. Wato a halin zancenka, to gabaki ɗaya gabanka na zance ya zamana suna bin daidai da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni. Sannan gabanka na aiki suna bin daidai da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni. Yin haka shine Islam arrafi, musuluncin nan maɗaukaki shine musulunci. Ayyukan gabbai da ayyukan furici ya zama a ƙauli da fi'ili gabaki ɗayansu sun yi daidai da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi ake cewa musulunci maɗaukaki. To a nan a mafahumul mukhalafa, tunda ya ce a ɗa'atul jawarihi jami' aljami', ma'ana ta'atul jawarihi jami'iha, a nan alif da lam ta zo ne a kamfacin a wannan, ta zo ne a kamfacin damiri na ha, damiri na ha, wato jami'iha. To wannan damirin na ha al'aidu ilal jawarihi, ko al'aid hadha damir ya'udu ilal jawarih, fa ubdila ad-damiru bil alif wal lam. Shine da ya ce faslun wa ta'atul jawarihi al jami' ay wa ta'atul jawarihi jami'iha, yin da'a da gabanka duka a wajen faɗa da aiki shine musulunci. To a mafahumul mukhalafa sai aka gane to yin da'a da wani ɓarayin gabbai ban da wasu, to shi ko menene? Sai ce to idan ya zamana ya kamata da farko tukunna mun faɗi waɗanne gabbai ne. Gabban nan guda bakwai ne, su ne ake bin Allah da su, da su ake yin imani, da su ake bin Allah. Su ne harshe wato zance kenan, kunne wato ji kenan, ido wato gani kenan, hannaye, ƙafafuwa, ciki, farji. Waɗannan gabbai guda bakwai su ne aljawar ɗin da ake ɗa'a da su wajen zance da aiki ya zama an samu cikakken musulunci maɗaukaki. To idan ya zama na wasu ɓarayi ba a samu jami'ul jawarihi ba, a samu ta'atu jami'il jawarihi ba, bal wujida ta'atu ba'dil jawarihi, to menene matsayin wannan musuluncin? Tunda al-islam al-kamil al-muslimul kamil huwa man ata Allah tabaraka wa ta'ala bi jami'i jawarihi. Idan fama hukumu al-muslim alladhi ata Allah tabaraka wa ta'ala bi ba'd jawarihi? Haza huwa as-su'al alladhi yatrahu nafsahu. Tambayin da yake kawo kanshi a nan shine, to menene in an ce wanda ya bi Allah da dukkan gaban shi shine musulmi na ƙwarai kamili, to menene matsayin musulmi da ya bi Allah da wani ɓarayin gabbai banda wasu? To amsa a nan shine, idan aka samu wani musulmi ya bi Allah da wasu gabbai banda wasu, to ɗayan biyu ne: imma an yakuna kafiran wa imma an yakuna musliman naqisal Islami, la salisa lahuma. Duk wanda ya bi Allah da wani ɓarayin gaban shi banda wasu, to ko ya zama kafiri ko kuma ya zama musulmi amma mai tauyayyen musulunci. Imma an yakuna kafiran wa imma an yakuna musliman naqisal Islami. To ta yaya, wani abu ne da wani gabbai da wani gabbai da ake kin bin Allah da su a zama kafir, a samu kafirci? Shine harshe. Matukar harshe bai faɗi la ilaha illallah ba, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to wannan gabar guda ɗaya idan ba ta yi aiki ba, to ba a samu musulmi ba, ba a samu musulmi ba. Ko da yake akwai a tafasil akan wannan matsalar ta wanda bai faɗi la ilaha illallah ba cewa ya zama kafiri. Me tafasil ɗin? Duk mutumin da bai faɗi la ilaha illallah ba, to ana tsaya a diba shi kafin a ce kafiri ne ko ba kafiri ba. Na farko, shin da shi kafiri ne? Ma'ana wanda aka haife shi a gidan kafirai ya tashi da su ya fara kafirci? Ko kuma a'a, daman shi musulmi ne, a gidan musulmi aka haife shi, a gidan musulmi ya tashi, ko bai taɓa bayyana kafirci ba? To idan ya zama na kafiri ne asalin shi, to in bai faɗi la ilaha illallah ba, To ko me ya aikata na musulunci ba musulmi ba ne. Amma idan musulmi ne shi, ina nufin dan musulmi, dan daman kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane mutum ana haifan shi a musulmi ne, iyayen shi ne suke mai da shi kafiri, ba yahude ko ba majusi ko ba nasari. To idan dan musulmi ne da aka haifa a gidan musulmi, kaga iyayen shi sun mai da shi, sun wanzar da shi akan wannan fitira din, bai sauka ba. To wannan in bai faɗi la ilaha illallah ba, shi ma sai a tsaya a diba, shi kuma yana da halaye guda uku. Na farko dai mu sani, duk ɗan musulmi wanda aka haife shi a musulunci, an gane, ɗan musulmin da aka haifa a musulunci, to faɗin la ilaha illallah a wurin shi a wajibi ne, wajibi ba sharaɗi ba. Mu lura da kyau, faɗin la ilaha illallahu ga addinin wanda ba musulmi ba a da sharaɗi ne, rashinta ya ruguza addinin shi, bai shiga musulunci ba. Amma ɗan musulmin da aka haifa a gidan musulmi ya tashi na musulmi, shi faɗin wajibi la ilaha illallah a gurin shi wajibi ne. Dan haka in bai faɗe ta ba, musuluncin shi yana nan ingantacce, sai dai fahuwa asin, mai saɓo ne. In bai faɗa ba, ya yi saɓo, amma musuluncin shi ya inganta. Sai dai idan an neme shi da ya faɗa, sai ya ce shi ba zai faɗa ba kwata-kwata. Famtana anil qawli bila ilaha illallah aw an shahadati billahi bila ilaha illa muhammadur rasulullah. To a nan wuririn hukuncin shi hukuncin murtaddi, kaman wanda wato dan musulmi bai taɓa la ilaha illallah ba, sai aka nemi ma ya faɗi, sai shi ba zai faɗa ba. To a yanzu ba sunan shi kafiri, sunan shi murtaddi. Za a nemi tuban shi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ka'idojin dai murtaddi. Idan ya kiya sai a kashe shi, za a kashe shi ne a matsayin murtaddi. An fahimta? Idan kuma gafala ce ta sanya bai faɗa ba, gafala ta sa bai faɗa ba, to a nan malamai sun magana akan shi, za a yi ilhaƙin shi da wancan wanda imtana'a an ƙauliha, ko kuma a'a za a yi ilhaƙin shi da wani ɗarafi wanda ban maganan su ba nan gaba. Shine malamai suka ce to nan ƙauli ne guda biyu. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya rayu a gidan musulmi bai taɓa la ilaha illallah ba, amma ba a taɓa cewa ya faɗa ya ƙiya ba, kawai dan gafala da rabkana da rishin muhimmanta ta, to wasu suka ce kawai shi ma hukuncin murtaddi gare shi, za a tsare shi a ce ya faɗa. To na uku shine wanda ɗan musulmi ne ya tashi daman da la ilaha illallah, ma shi bai taɓa faɗin ta ba da niyyar sauke wajibin shi, saboda bai ma san shi wani wajibi akan shi ba cewa zai faɗi la ilaha illallah ɗaya ta musulunci. Kamar da na faɗa, shi a wurin ɗan musulmi wajibi ne faɗin ta a wurin shi so ɗaya marra fil um, ba sharaɗi ba. To idan ya sha faɗa ma bai faɗe ta da niyyar sauke wajibin shi ba, menene hukuncin shi? Malamai da yawa suka ce shikenan tayi, shikenan tayi. To shine wannan na biyun da ne magana, nace to wanda shi ko bai faɗe ta ba dan gafala, za a ilhaƙin shi da wancan musulmin da ya faɗe ta ba da niyyar sauke wajibin shi ba, ko kuma za a ilhaƙin shi da wanda aka nemi ya faɗa ya ki faɗa ya zo murtaddi? Shine malamai suka yi ƙawal a ƙawal akai. To wannan shine gabar da idan ba a samu ba a cikin aljawarih wadda ta bi Allah, wato gabar harshe, ba a samu la ilaha illallah ba, to babu musuluncin kwata-kwata. Fasahibuha kafirun walau ata Allah bisairi aljawarih. Mafhum? To idan kuma ya faɗi la ilaha illallah amma ba a samu sauran ayyukan ibada tare da shi ba, fa huwa muslimun naqisul Islami, laysa kafiran, ba kafiri ne. Da mun malaman musulunci sun yi ittifaki akan duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah muhammadun rasulullah ya zo musulmi. Dan haka yanzu ya zama musulmi ghairu kamil, musulmin da ba cikakken musulmi ba, musulmi mai tawaya a cikin addinin shi. To wannan shine matsayin da ya ce wa ta'atul jawarihil jami' qawlan wa fi'lan huwa al-islamur rafi' shine ma'ana a mafhumul mukhalafa. To wa ta'atu ba'd al-jawarihi fa hal yakunu muslimun musliman idza ata Allah tabaaraka wa ta'ala bi ba'd al-jawarihi wamtana'a an ta'ati bi ba'dha am la yu'addu musliman? Kaji tafasil din yanda yake. To shikenan sai ce mana yayi qawaidul Islami Khamsun wajibat wa hiya shahadatani shartul baqiyat, thumma as-salatu waz-zakatu fil qita' was-sawmu wal hajju ala man istata. To sai cewa yi to tunda an faɗa maka da'atul jawarih jami'iha qawlan wa fi'lan huwa al-islam, to menene filas na musuluncin din kuma? Me tirakun da musulunci ya kafa akai? Sai ce mana yayi to qawaidul islami khamsun, rukunan musulunci guda biyar ne, wajibat kuma na wajibai, khamsun wajibat, rukunai ne guda biyar, kowane ɗaya wajibi ne. Sai ce mi wahayar shahadata ne, ga su nan guda biyar ɗin. Sai fara da na farko akwai ash-shahadatan, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai kan ya wuce kan na biyu da na uku da na huɗu sai ya tsaya yi wata gayauna, sai cewa ya shartul baqiyat. Ita la ilaha illallah muhammadur rasulullah shahadatan ɗin nan ita ce sharaɗin sauran rukunnan. Mu sani shi da ashartu da as-sababu da almani'u, wasu suna ƙarawa da as-sahihu wal fasid, ko da yake wasu da yawa suna tsaya akan as-sabab wa shart wal mani', su ake cewa al-ahkamul wada'iyya. To shi sharadi shine a yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi al-wujud, shine sharti. La yalzamu min wujudihi al-wujudu ko wujuda, la yalzamu min wujudihi al-wujuda wala wa yalzamu min adamihi al-adam. Me ake cewa sharɗi? In aka ce abu kaza sharɗi ne ga abu kaza, to ana nufin rashin shi yana hana abin da aka sharɗanta a kai, amma samuwar shi baya wajabta, baya lizamta samuwar wannan. Sai aka ce duk wanda ba shi da takardar digiri, a'a, duk wanda ba shi da takardar digiri ba zai samu aikin koyarwa a makaranta kaza ba. To sharaɗin samun aiki a wannan makarantar shine takardar digiri. Don haka wanda ma ba shi takardar digiri zai nema ba zai nema ba. To amma ana nufin to kuma duk mai takardar digiri sai ya samu aiki a makarantar? A'a, to wannan shi ake cewa sharɗi. Shi ake cewa sharɗi. In aka sharɗanta abu, ana nufin in an rasa wannan abun an rasa abin da aka ɗora a kai, amma ba kuma dole ba ne dan an samu kuma ya zama ya samu. To dan haka la ilaha illallah muhammadur rasulullah sharaɗi ce ta tabbatuwar sauran ƙawa'idul islam. Kenan idan aka rasa shahadatan la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko da an yi sallah, ko da an yi zakka, ko da an yi azumi, ko da an yi aikin haji, bai mai da mutum musulmi ba. Waɗannan ba za su mai da mutum musulmi ba matuƙar ba shi da la ilaha illallah. La ilaha illallah nan ita ce aka yi bayanin ma'anarta a baya tun daga yajibu lillahi alwujud wal qidam har zuwa ƙarshen yajibu lirrusulil kirami sidqu, a zuwa ƙarshen waɗannan baitocin. Shine ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa ya ce wa qaul la ilaha illallah muhammadur rasulullahi ilahu yajma'u kull hadhihi al-ma'ani. Dan haka wajibi ne mutum ya faɗi la ilaha illallah tare da sanin ma'anarta, koda kuwa al-ma'ana al-ijmali. La yukallafu alaihi an ya'rifaha ma'rifatan tafsiliyya, lakin yushtaratu alaihi an ya'rifaha aw an yantiqa biha wa huwa alimun bi ma'anaha ijmalan. Dole mutum za a sharɗanta masa faɗi la ilaha illallah da sanin ma'anarta a dunkule, ko da bai san ma'anarta a rarrabe ba. Menene ma'anarta a dunkule? Shine ka yarda Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne abun bautawa, kuma shi kaɗai ya halicci kowa, ya halicci komai, kuma samamme ne. Sannan ka yarda Allah nan shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Ko duk abin da suka faɗa annabawan nan daga Allah gaskiya ne. To wannan shine al-ma'anal ijmali. Amma al-ma'anal tafsili shine abin da muka dan yi bayani akan shi daga halaka ta farko, ina zato har zuwa halka ta takwas din da muka tsaya akai, yau muna kan ta tara. To idan muka gane wannan, to shine Sharaɗi na la ilaha illallah da yake cewa wahaya shahadatani shartul baqiyat. Wannan shahadatan ɗin su ne sharaɗin amsuwar sauran rukunan ko sauran ƙa'idojin. Sai ce thumma salatu, sannan bayan la ilaha illallah mai bin su a baya shine sallah. Waz zakatu, sai kuma zakka fil qita'i. Alqita'u jam'i ne na alqati'. Alqati' a lugha asalan ana faɗi alqati' akan wani yanki na dirhamai ko wani yanki na raƙumma ko shanu ko awaki da tumaki. To amma daga baya ya zama a fil urfi shar'i, fil urfi shar'i ya zama fil haqiqati shar'iyya kenan ko fil haqiqati shar'iyya idan aka ce alqita duk abin da zakka take shigarwa. So da haka summa salatu waz zakatu fil qita shine da yin zakka cikin dukkan abin da zakka take shiga cikin shi. Menene abin da zakka take shiga cikin shi? Shine annaqadan, ad-dinaru wad-dirhamu. Dinari da dirhami su ne asalin kuɗi. Ko da yake yanzu dole za mu sanya naira da dala da saifa da euro da riyal ko da sauran dukkanin nau'o'in kuɗaɗe na takarda, duk da cewa su ba su da kima zatiya a kan kansu. To amma tun da sun zama su ne badalin annaqada, to dole a sanya su kawai sai mu ce kuɗi. Sai mu ce kuɗi. To zakka na shiga cikin kuɗi. Na biyu, zakka na shiga cikin dabbobi. Dabbobin da zakka ke shiga cikinsu su ne raƙumma da shanu da awaki da tumaki. A dabbobin da ke zakka ke shiga cikin su ne waɗannan raƙumma da tumaki da awaki. Daga nan kuma zakka tana shiga cikin amfanin gona. Sannan zakka tana shiga cikin ba'arin wasu ‘ya'yan marmari ba duka ba, irin su dabino, kaga ana yin zakkar dabino. To a cikin akwai zakka kashi biyu, akwai zakka wadda take bin shekara ko girbi, akwai kuma zakkar fidda kai, ita lokaci gare ta ayyananne. Abin da ya sa ni ce zakka mai bin shekara ko girbi, kila lokacin da zakkar kuɗi na za ta zo ba shine lokacin zakkar kuɗinka ba. Kila lokacin da zan yi girbi zakka ta wajabta a cikin kayan noma na, kila ba lokacin za ka yi girbi ba, kaga zakata da taka ba lokaci ɗaya gare ta. Akwai zakkar da ni da kai mun haɗu akan lokaci gare ta, ita ce zakatul fitr. To wannan zakatul fitr ɗin ba a fidda ta sai a cikin waɗannan abun guda biyu, ko ba'adu thimar ɗin nan, wato wasu ‘ya'yan kayan itace, ko kuma amfanin gona. Ba a fitar da zakar fidda kai da kuɗi, ba a fitar da zakar fidda kai da shanu ko tumaki ko awaki. Ko da yake idan na ce ba a fitar da zakar fidda kai da kuɗi, wasu za su yi ca su ce mun ya aka yi ya aka yi. To sai ce mas'ala ce ta saɓani. An samu tun zamanin sahabbai sun tsaya sun kalli menene hikima cikin zakatul fitr. Su a maksudi suka kalla, don haka wasu sai suka kalli cewa da wasu ba'adul fuqaha tun daga zamanin sahabbai zuwa tabi'ai zuwa atba'ut tabi'in da a'immatul mazahibil arba'a, duk suna da aqwal akan halaccin fitar da zakkar da kai da kuɗi, shin ya halatta ko bai halatta ba. Amma dai abin da yasa na faɗi wannan na biyun na ƙarshe, na farko shine fatawa mafi rinjaye a malikiya, na biyu ita ce fatawar da ba kowane irin saɓani a kanta. Dukkanin al'ummar musulmi min zamanin sahabati ila yaumina haza ila halum majarran ba saɓani cikin fitar da zakkar da kai cikin amfanin gona ko ba'd thimar. Amma in aka ce kuɗi, mahalli ne na saɓani. Wasu suna ce za a iya fitar da kai da kuɗi, wasu suna ganin bai isar ba, don haka ko nawa ka bayar kamar ba kai zakar fidda kai ba. To da dai maganganu da suka yi, don haka dai marashin saɓani shine wannan. Yace shine wa zakatu fil qita wasawmu. Sannan sai azumi. Azumi shi ma rukuni ne, shine rukuni na huɗu a cikin rukunan musulunci. Sai ce wal hajju, sai kuma aikin haji, shi ma rukuni ne a cikin rukunan musulunci. To duk daga maganan as-sala ɗin nan wannan littafin zai shiga ta mana magana Kafin ya fara mana ma da sallah sai ya fara da ɗahara, saboda ana kaddamar da ɗahara kafin a yi sallah. Zai yi maganganu duk akan ɗahara ya ƙare, ya shiga maganan sallah, ya shiga maganan zakka, ya shiga maganan azumi, ya shiga maganan haji bi tafasil. A nan dai ya kawo mana su a dunkule don mu san waɗannan su ne musulunci, qawaidul islami khamsun wajibat wa hiya shahadatani shartul baqiyat summa salatu waz zakatu fil qita was sawmu wal hajju. Sai cewa alama nistata, alama nistata albadiru ila dhihin shine idan aka ce wa hajju alama nistata, haji ga wanda yake da iko. Albadiru ila dhihin sai ɗauka ana nufin ga wanda yake da iko ɗin nan, allaka aikin da samun iko, kowa abin da zai fara tunawa shine aikin haji. Eh, shine ma'ana ta kusa, kuma ita ce ma ma'anar da ta bi daidai da hadisai. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'iz zakati wa sawmi ramadana wa hajjil baiti man istata'a ilayhi sabila. Da wancan hadisin da muka fara da shi, akhbirni anil islam, qala al islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadan wa tuhajjal baita in istata'ta ilayhi sabila. To dan haka da ya ce wal hajju was sawmu wal hajju ala man istata'a, sai a ɗauka cewa yana nufin haji ga wanda ya samu iko. Lakin akwai wata ma'anar kuma. Ma'anar da take bin bayan wannan shine ma'anar dukkan waɗannan ƙawa'id ɗin, dukkaninsu tun daga la ilaha illallah ilal hajj, takan zama wajibi ala man istata, dan sai wanda yake da iko. Yanzu misali, mutumin da aka haife shi bebe, baya iya magana ko kurma baya ji, kuma yake so shiga musulunci, ka san ba zai iya faɗin la ilaha illallah ba, la yastati'u an yaqulaha aslan. Idan fa ma hukumu islamuhu? Hal nahkumu alayhi bil kufr li'annahu la yastati'u an yantiqa bi shahadatayn? La. Shikenan sai mu ce ya zama kafiri. To kaga haza la yastati. Idan hatta ash-shahadatan takunu wajibatan aw shartan ala man istata, wa man lam yastati la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haka sallah, akwai wanda sai kina da iko ne, wanda bai da iko shikenan, kamar mahaukaci. Akwai zakka, sai wanda yake da iko, wanda bai da iko, wanda bai da kuɗi, ko bai da abin kiyo, ko bai da abin noma, ko bai da ba'd thimar ɗin da suke fitarwa zakka, kaga la yastati an yu'addi zakka li'annahu ghayru mas'ulun biha aslan. Ko haka sau, haka kuma haji. Dan haka dukkaninsu alaman istata ya'udu ila jami'i qawaidil islam. Amma albadir ila zihni alaman istata, hadha ta'liq yata'allaq bi alhajj kama marra. Ina ganin saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai mu tashi insha Allah tabaraka wa ta'ala a limanu jazmun bil ilahi wal kutub wal rusuli wal amlaki ma ba'athin qarub, saboda shi ma na da bayanai da yawa. Nayi tunanin kila mintun mu 30 zai iya ba mu damar bayanin duka waɗannan baitocin, sai zama kawai halkar mu ta 10 za mu shiga cikin wani sabon babi ne. Domin insha Allah halkar mu ta 10 zai zama shi ma dai a cikin wannan babi din ne. In ya so kuma halka ta 11, in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda ya amince, za ta fara mana daga muqaddimatun min al-usuli mu'inatun fi furu'iha alal wusuli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.